To fa, asiri ya tonu. Abis Fulani ya bayyana cewa Ahmed da Safira har zubar da ciki suka yi, kamar yadda a yanzu haka rigima ta kai har Ahmed ya shigar da Abis Fulani kotu akan cewa ya mai ƙazafi. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, waɗannan mutanen guda biyu sun kasance jarumai a TikTok, kamar yadda a yanzu haka shi Ahmed ɗin an san shi da Safira domin suna fitowa kafofin sada zumunta suna nuna soyayyarsu. Kwatsam kuma sai aka ji labarin cewa Ahmed ɗin ya fasa auren Safirar, inda kuma labarin ya karaɗe duniya, inda aka ce gwajin jininsu ne bai zo ɗaya ba, inda aka bayyana cewa idan suka yi aure suka tashi haihuwa za su haifi mai sikila. Kamar yadda a yanzu haka kuma bayan wannan cakwakiyar ta wuce sai aka bayyana cewa har zubar da ciki sun yi, kamar yadda a yanzu haka kuma Abis Fulani ya fito ya bayyana hakan, inda a yanzu haka Ahmed kuma ya shigar da Abis Fulani kotu akan kasafin da ya ce ya mai. A yanzu haka mutane da yawa sun fito kafofin sada zumunta suna ta maganganu a kai kamar haka.
To magana ake ta sammaci, magana ake ta sammaci. A cikin daren jiya ne Ahmad SM ya saki wani story a Instagram. Me za mu gani? Muna dubawa sai muke gani har da stamp ɗin kwamishinan 'yan sanda. Saboda haka ni dai baya baya. To wasu suke ganin mai Abis Fulani ma Ahmad da zai saki wannan sammaci haka. Abin fa yayi abin nan fa kwamishinan 'yan sanda fa. To amma dai daga can sai nake duba story na Abis Fulani, sai nake ganin wani rubutu cewar wannan maganar da ya yi ta baya ba iya ita kaɗai ya tsaya ba, ya ce har fa zubar da ciki an yi, dan a na ƙarshen nan ne ma aka kusa rasa rai. To amma wani hanzari ba gudu ba shine a cikin wani wasiƙa ta Abis Fulani akan story sa na Instagram fa babu suna fa. To wasu suke ganin wannan dai gaskiya duk yadda aka yi akwai tsohon dabi a ciki. Dan dai ba tsohon dabi ba, duk mutanen da suka yi magana akan wannan issue din na Abis Fulani kaɗai ya gani. Wani rubutaccen sako kuma ya ƙara zuwa cewar shi fa Ahmad dama can yana jin haushin 'yan arewa saboda an hana shi content ɗin da za a yi mari ko kiss. To me ra'ayinku a ciki? Sai can kuma nake gani a nawa fahimtar cewar Abis Fulani ba lallai ya ɗauri ba, saboda shi daga Germany ma zai iya turo lauya. Magana ake ta sans ba.
Wannan kodin sa ne.
Magana ake ta wanda ya san ƙasashen waje. To kai me ra'ayinka a ciki?
Ba na faɗa.
Yaya kake gani wayannan lauyoyi da Abis Fulani ya niyyar ɗaukowa daga ƙasashen waje za su yi tasiri kuwa? Wasu kuma suke gani a Ahmad fa crypto ta biya shi fa.
Ni ba su wanda ya mai.
To a yanzu haka mai sauraro, idan har ba za ka manta ba, tun farko Abis Fulani ya fara fitowa ya magana akan cewa gwajin jininsu ne bai zo ɗaya ba, hakan ne sa Ahmed ba zai auri Safiran ba. Kamar yadda a yanzu haka kuma a wani status da aka samu, ma'ana story na Abis Fulani a shafin Instagram, shine ya bayyana cewa har zubar da ciki sun yi, kamar yadda labarin yake ta karaɗe duniya, inda a yanzu haka shi ma Ahmed ɗin ya bayyana wata takarda a story ɗinsa na Instagram. Hakan ne sa mutane da yawa suka shiga ɗimuwa akan ƙarar da ya shigar. Kamar yadda a yanzu haka mafi akasarin mutane da yawa ba su kalli bidiyon da Abis Fulani ya fito yin magana akan Ahmed da Safiran ba, kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon ka saurara.
Ga masu jan na kawo muku ainihin labarin, gashin na kawo muku. Magana ta farko shine tabbas ya tabbata za a ɗaura auren ga wannan baiwa Allah ba tare da wannan baiwa Allah ba, kuma tabbas ya tabbata za a ɗaura auren a cikin January da wannan baiwa Allah ba tare da wannan baiwa Allah ba. Amma babban abin mamaki a nan shi na ga mutane suna ta faman zagin shi ba tare da sun san me ya faru ba, ko kuma wasu na zagin ta ba tare da sun tabbas maksudin abin da ya haɗa su ba. Amma ku bani mintuna kaɗan, idan na gaya muku abin da ya faru na san za ku gane mai gaskiya, za ku gane mara gaskiya. Na sha gaya muku a social media ɗin, idan har ba sa miki rana aka yi da namiji bai san iyayen kika san iyayensa ba, wallahi ki daina sakar jiki kina wasu abubuwan. Za a misali a wannan abin, ita shi akwai masu yaba masa duk da akwai masu zagin shi, amma ita ko bango wanda yake yaba mata yake cewa sai da a dinga ji tausayin ta ana ce mata sorry. To dai na samo labarin da zan gaya muku a kafa guda biyu. Na farko a wajen makusantan su, sannan na biyu a wajen makusantan shi, abokin shi wanda na san da cewa ba zai iya faɗa min abin da ba daidai ba. To su ma dai wanda suka ba labarin iyakacin abin da suka ce sun sani kenan, wata kuma wani abin ya fito daga bayan dai iyaka abin da na samu muku kenan. Na farko dai an fara magana aure, sai da farko kamar iyayenta suka nuna ba su yadda ba da ita wannan ta farkon, amma daga baya an wuce level din, ina ga an fara maganar genotype. Ai da labari ya riske ni.
Ta san genotype ɗinta, ta gaya masa tun wajen shekara ta wuce. Shi kuma da ya san genotype ɗin shi bai gaya mata ba, to kuma genotype ɗin bai zo daidai ba. Kuma ya san da cewa is not compatible, ya ci gaba da soyayya da ita. To daga baya sai ya fito ya gaya mata ce ga abin da ke faruwa. Ina ga wata 3 ne ko 4 suka gaya min. Babban abin da ya ban mamaki shine wata 3 ko 4 da ya gaya mata, yanzu an ana shin ranar auren shi bayan wata 4 da rabuwa da budurwar shi. Ta haka ne yasa wasu mutane suke ganin da cewa kamar yaudara ta shiga ciki. Domin da rabuwar da suka yi da ita da ɗaurin auren nashi yayi kusa, wannan yake tabbatar da cewa daman ya daɗe yana tare da wannan baiwar Allah bai sanar da ita ba. Shin kuna ganin wannan abin da yaudara ko babu yaudara? Amma dai babban abin da na sani shine dai in dai Allah ya mutum matarka ce fa, ko duniya za su haɗu su ce wani ba za ka aure shi ba, sai ka aure shi. Idan kuma mutum ba matarka ba ne, ko kowa zai ce na so, kuma auren ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma dai a ƙarshe abin da ce shine amarya da sabon sauran ango, Allah ya baku zaman lafiya, ke kuma Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki miji na gari. Allah ya sa mu dace.